Ka shuka, walau alkhairi ko kuma sharri. To Allah ya sa dai mu dace, mu dace da kyakkyawar hanya da kuma kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Sannan muna ƙara roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya hane mu da yin abin da bai dace ba a rayuwa, wanda zai sanya mu yi da na sani a ranar gobe kiyama. Allahu akbar! Hakan ce ta sa yau idan gane mini hanyar mai ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, ta duba ta ga me ya dace ta yi a wannan lokaci, face ta ɗauko fitaccen wani yaro saurayi wanda ya taso cikin farin jini da kuma karɓuwa a cikin al'umma bisa doron rera waƙa irin ta wannan zamani. Katsaham, Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya karɓi abinsa. Wannan matashin yaro mai suna Lil Amir, muna ƙara yi masa addu'ar cewa Allah shi gafarta masa, yafe masa duk wani zunubai nasa, ya sanya aljanna ta zama makoma a gare shi. Wannan saƙon ta'aziyya ne ga sauran al'ummar da ke wannan masana'anta da iyayen wannan yaro. Sannan muna ƙara nasiha da jan hankali bisa ga al'umma gaba ɗaya, ba ma wai iya al'ummar da ke wannan masana'anta ba, hatta al'ummar da ke bayan wannan masana'anta, cewar mu kula, mu gane cewa annabi ya faku, mu san menene abin da ya kamata mu yi a nan duniya domin girba a ranar gobe kiyama. Idan dai ka shuka alkhairi, to ba makawa za ka tarar da alkhairi a ranar gobe kiyama. Shi isa ko da yaushe muke ƙara cewa mutane su yi azama su kuma zage dantse wajen taimako wa al'umma da shuka kyawawan ayyuka na alkhairi a doron ƙasa, wanda zai zame musu sadakatar jariya a ranar gobe kiyama. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Da ƙarshe ina miƙa ta'aziyyata ga manya-manyan abokanai na wannan yaro, musamman Ado Gwanja, ko kuma na ce Adam A. Zango, da dai sauransu, kafutanin masana'antar shirya fina-finan Hausa da ke Najeriya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa, ya yi mar kyakkyawan ƙarshe, mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ina mai ƙara sanar da mutane ma'abota bibiyanmu a wannan gidan TV namu, cewar su ci gaba da sa idanu da kuma sauraronmu kan irin shirye-shiryen da muke gudanarwa kuma za mu gudanar a nan gaba, walau hoto mai motsi ko kuma hoto mara motsi. Mu dai fatanmu ala kulli halin za mu dinga aiwatar da abin da ya dace ga cikin al'umma, mu dinga tallata abu na alkhairi, ba wai abu wanda bai dace ba, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa ka tallata abin alkhairi a cikin al'umma, kai ma Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya tallata maka kyawawan.